Tun farko zuwa gidan nan ka ci bashi abincin kare na kuma har yanzu ba za mu biya ko ya mu biya ne kana hauka ne.
Sai ka je ka nemi sana'a. Haba sai ka ce da Allah wanda zuciyarsa kare aka jefa kare cinye ta. Abu ne.
Kudu Alhaji ba inda shi ya zauna a cikin gidan nan ya ci kasuwa.
Gaskiya ne
Saboda idan aka bashi da ni an nuna haɗu kana Alhaji daraja kenan.
Wane shi? Wane shi? Gaskiya ne. Kai, tashi ka.
Ka zan nemi sana'a yi.
Haka kawai.
Haba.
Ya fi ƙarar muhimmanci ne.
Da duka kayan maka gida?
Amma kare abinci ya cinye ai ba zai yi.
Kai nake kira mai fitilar gangan abu, karkadin kira mai gadin gangan.
Salamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Sarki,
Mudi.
za ka fita ne na ga kana gyara keke.
Nan zan je gewaya nake son ɗan leƙa.
To sarki, takakkiya fa na wajenka. Maganar yaran nan, to Allah sarki, da dai ina yin kara, to amma yanzu ya kamata dai in fito fili in gaya ma. A yi wani abu akan matsalar yaran nan saboda abu yana nema ya kai ga ɓaci. Ka san abin nan fa cikin girma da arziki aka yi shi, dan ba zai fa yiwu ba. Ka yi abu dan ka zauna lafiya kuma ya zama mu ba mu zauna lafiya ba, su ma ba su zauna lafiya ba da saki. Sarki,
Mudi.
Ya ina ma magana kuma ka yi banza da ni, kuma ka san maganar nan muhimmiya ce.
Mudi. Mudi. Gazawa ka yi? Ko kuma menene dalili na zuwa wurina a same ni ana ta wannan magana?
Na gajiya?
A haka ne mana.
Mun gajiya mana, ba matsala ta bace da ni da kai. Mun yi abin nan fa dan mu zauna lafiya, kuma mu ba mu zauna lafiya ba, yaran nan ba su zauna lafiya ba. Kuma ka ce min wai na gajiya?
Mudi, Mudi. Wani wannan abu da kake faɗa, Mudi, ba abin da ya shafe ni ba ne ba. Don ina ganin sai dai kai da kai da yarka abin yake ɗan taɓa har ba ku zauna lahiya ba, amma mu nan ai mu lafiya kalau. Wanda duk Allah ruwa masa asiri zai buɗe rumbunsa ya ciyar da gari.
Sarki, ni kake wannan jawabin?
Mudi.
To waye kaga Allah bai rufa asiri ba, nuna min shi. Kar ka manta fa, kai ka je kai sallama har gidana kace in baka, kana neman alfarma in baka yan nan. Kuma ni kai na ba sallau na ba ba. Dan sallau bai sai nemi ya a waje na ba.
Rufin asiri da rashin sani ba.
To da can kana ganin mutunci na, yanzu ku ka gano mu barayi ne ko masu wani mugun abu ko, saboda haka yanzu ba mu da mutunci. Tunda mun riga mun ba ku.
Kai, ina zuwa. Mudi, ina zuwa, ka saurara mani. Na ga dai abin naka take-taken naka yana nisa a kaina. Aure ne aka ce an auri yarinyar nan. Tana nan a gun. In abin nan ya dame ka, ka je ko ina ne ka fige ta, ka sa ta gaba ku tafi. Haba! Ba dalili. Hai? Ai da nan na abin yake. Hai?
To.
Ni ba ruwa na ba ruwan yaro na.
To dama saurarawa da na yi dama kai na saurarawa ba yaro ba.
To.
Yanzu tunda na ji ta bakinka kuma hali ya kama in gaya maka, yau zan gaya maka. Sarki, kana ji na? Wannan sarkin fa da nake faɗa kara nake maka. Ba sarkin komai ba ne ba fa, sarkin noma ne. Idan aka cire noman nan kai ka san baka fi ni komai ba, baka fi ni asali ba, ba abin da ka fi ni. Kuma me ma ina abin yake? Ma ya cira man ne. Har in ne maka magana kake min irin wannan abun, ka juya min baya kana magana sai ka ce kana magana da dabba. To sarkin wani sarki ne? A nan garin sarakuna nawa ne marasa amfani? Da sarkin tasha, da kai sarkin noman,
Da kuma sarkin bambaɗanci.
da sarkin waye, da sarkin waye, in an je gaban sarkin gasken ai ba ku ansawa. Ko kana ansa kai sarki ne a gaban sarkin gari? To daga yau magana ta kima tsakanina da kai babu. Saboda haka idan ku yan halal ne daga yanzu da nake magana, Ku dawo min da yata.
An ce su abu kaza sawa ka ta can ne.
Kaga tafiya ta.
To kaga dai gida yanzu dai ina fata ba sai an rako ka ko?
Yawo, lafiya ne?
Na gaji.
Na gajiya. Wannan abokinka ne?
Eh, a gida Alhaji Dan Liti yake.
To, Ok, ya sunanka?
Sunana Sahalu.
Sahalu? Ah, inda abin ya zama da sunan nan Sahalu da Sahil.
Ai ya ma zama.
I see. Zauna mana. To ina fata za ku zama abokai na gari ko?
Insha Allah.
Yes, kana makaranta ne?
Tun daidai da na gama JSS ban ƙara ci gaba ba.
Sarki, ya kamata ka ci gaba. Ƙwarai da gaske. Anyway, ni bari mu sama.
To lafiya.
Yawwa.
Duk mai rai za a mai kisa, wanda ke ƙasa za ya je bisa. Ƙauna
Maryam, kin ki kwantar da hankalinki, kullum kina cikin tunani haka.
DJ, dole ne in yi tunani. Domin ni na san ban yi sa'an miji ba. Ban san menene daɗin aure ba. Sai dai in ga wasu suna yi.
Yanzu kina ganin kina da ƙarfin da zaki magance wa kanki wannan lamarin?
Ba ni da ƙarfi, amma na san ina da garkuwa wanda babu mai ita sai Allah subhanahu wa ta'ala, wanda shi ne mai kowa mai komai.
Tun da yake kin sallama masa wannan al'amarin, na san shi ne majibincin su.
Allah ya rufa mana asiri.
Wake mai sa abadan duniya ne ba kya sa ɗan kunna. Me amfanin ƴan kunnayen naki?
Momi, an fa daina yayi. Yanzu zamanin da ne wannan sa ɗan kunna, amma yanzu ba a yayi.
An daina yayi? To sai in kwashe ƴan kunnayen naki na gwal ɗin gaba ɗaya ki bani su in je in sai da su.
Salamu alaikum.
Amma alaikum salam. Ah, san da zuwa. San da zuwa. San da zuwa.
Na
Lafiya lau. Ina gajiya? Kuna nan ƙalau? Ya wajen su Hajiya? To madalla.
Ina wuni? Ina gajiya. Da Allah Sahil ko yana nan?
Yana ciki. Shi ma ɗazun ne ya gama magana. Yana cewa yana so ya je. Amma ba kya sakawa sai in daina siya. Na'am.
Ko me yasa idan ƴan ƙauyen nan suka zo birni, Momi, sai ma su fi ƴan birnin waye?
Waye ɗan ƙauyen?
Gashi nan.
Ke abokin yayanki ne fa. In kika bari yayanki ya ji fa zai bata miki rai.
Momi.
Na'am.
Kin ga kusan da ya zo garin nan?
Ya yake?
Ya saka wata doguwar riga. Ita ba fara ba, ita ba baka ba, ita ba ja ba, ita ba koriya ba. Saboda tsabagen rashin wayo. Kuma Momi, a kin san karen da na gidan Sajiya? Aka zo za a kai masa abincin gami sai ya zabura ya ƙwace ya cinye.
To ai yana da gaskiya. Mutum ne ya fito daga ƙauye da kila tsakaninsa da ya ci nama daga shekara sai shekara. Shi ko wannan kare kullum sai a dafa sabai nama, a dafa abinci kamar za a ba mutum ya ci, dan Allah ya bari a bai kare. Na da gaskiya ni ban ga laifinsa.
Kin ga sanda ya zo?
He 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 he, amma yanzu kin ta shi ki yayi kankin yayi ke ji zai bata miki rai, na gaya miki. Kin ji ko? Ta faruwa na ne.
Wanda ke ƙasa za ya je bisa. Ƙauna in za
Mudi! Mudi kai! Kai Mudi! Magana nake maka. Mudi! Da ina maka magana za ka zo ka shiru ka kaman baka san abin da ake ba.
Na ban san da ni kake ba.
To da kai nake yi.
To sai me?
To bari in ga maka wata magana. Kaga, ka tashi ku kama hanya ku je tarkacen nan in nan taka mai kwashe shi a gidanmu. Ku kwashe shi. Ku je ku samu wani wurin da za ku tara ku tara. Ha! Abin da kace dango.
Shikenan?
Shikenan.
To baka isa ba.
Ban isa ka je ka kwashe tarkacen a gidana ba.
Eh, ashe baka isa ba. Ai tun da har katako ka zo nan, dama na gaya maka. Ai sarkin noma ba wani sarki ba ne. To ni ma sarkin ne tun da ka zo ka samu.
Na taurin kai.
To ko a kwashe kayan nan ko ba a kwashe kaya ba. Menene riba? Kuma me kake so ka faɗa?
Abin da nake son faɗa?
Eh.
Taurin kan nan naka.
Ya ishe ni haka.
To.
Kwazaba da naci ya ishe.
Eh. To shikenan. Hawa nake wani abu ne.
Abin da ya kawo ni kenan wurin kan gaya maka.
To ba mamaki. Da yake kai shikenan kai jahili ne baka san komai ba sai noma.
Don Allah tsaya. Kaka mana wani magana. Noma ya wuce kawai. Abin da ke wahalar da kai kenan duk shekara.
Wato jaki mai kafa biyu ya hayo jaki mai kafa huɗu.
Ya tadda gyado a kwance a bakin daji shim yana busa hanci yana hura ƙasa.
To sai me?
Nawa kuke ɗaurawa? Wahalan? Yau da za ka auna gida duk bakin iyalin kun an gama ba abin da aka samu a samu ballo a baku. Ya ishe ku je ku ci abinci. Amma sai ka haɗa yarka da gidana ba. Ba sai kai haka ba. A zakka ko a sadaka ma ba iya baku. Amma abin da nake so da kai ba za mu aje yaron a gida ba ci gaba ba karuwa. Sai kawai ta ci ta kashi haihuwa ko dai har yanzu. Kai tar kai ar.
To in ba dan kai jaki ba ne, ai ka san dai da haihuwa da arziki Allah ne yake yi. Da kwano-kwano ake auna 'ya'ya, muna da arzikin da za mu sai mata dozin ɗaya. Amma ka zo kake gaya min wannan.
To bari gaya maka.
Gaya.
Kai baka isa ka nuna mana Allah ba. Yanzu da ka shigo nan gona, kifi ka zo kamawa? Ai kowane abu na da tsani, shi yasa muka yi auren aka aure yariyar ruwa ana zaton za a samu karuwa. Ashe shirme ce. Ba karuwar sai kawai a ci da ita a banza a wofi, ku je kwashi kanku.
To ga gona ta, ta abin da kuka gada ne. Gero na shuka da gyaɗa, a waye gari in ga ta koma riɗi. Dan abin da kuke takama da shi kenan.
Wannan gona da kake cewa ya zama kaza kaza kaza, wallahi ka tabbata an kintsu an gyaru. In da da ne ka gaya mana haka nan, gobe ba tofa za ku tara a gonan nan ba, shege nake.
Je ka. Sha sha sha. Ni ban ma san abin da tsautsayin da ya sa na haɗa zuri'a da ku ba.
Odi ka yi sa'a ka tara mun shiryu kan ba haka ba. Ba tun sai ne koma tofa ba.
To in ba ku to Allah ya shirye ku, ai yanzu ba ku shirye ba.
Ba ba haka.
Sha sha sha.
Ke dai kin cika san jiki sai ka ce yar mage.
To mama, in ban hau jikin ki ba jikin wa zan hau?
In haka fa sai ki ta kurkusa ni.
Momi, ban baki labari ba.
To labarin ne?
Kin san an san maƙwata ko?
Ƙwarai kuwa.
Wannan baƙon nan na gidansu ɗin nan na ƙauyen nan?
To ya aka yi?
Momi, mutumin nan yana da kirki momi. Gashi da kirki, gashi da son mutane. Momi, ga hankali. Ke dai! Momi, kin san wani abu?
A'a, sai kin faɗa.
Biki ga fatan mu ma iri ɗaya ba.
Ina son gani sai ke yanzu da kike faɗa. Ke Hamdiya. Kin manta cewa ƙawar tana son shi? Yanzu kika zo kike wannan irin abu, ki ce kirki, ki ce wannan, ki ce wancan, ke. Ko dai ke ma ne?
Sani momi
Shi ne nace ko dai ke ma kina. Eh? To gaskiya ba da to gaskiya kenan ko? Ke? A ni ba na son abin da zai jawo muku rigima fa ke da ƙawarki.
To momi, zuciyata.
Auto da'ira. Wannan wannan wannan.
Ni ne ban rufe ku da komai ba.
Na riga ya na rufe zuciyata da kwaɗon da ba zai taɓa buɗewa ba. Ki haƙuri, don ba ni da gurbin da zan iya ajiye soyayyarki har ta nunar da za a ta iya kai mu ga aure.
To, ni dai na riga na baka zaɓi don bai kamata na yanke hukunci da wuri ba.
Sa'adu, an na ji Antonio Banderas ne zai releasing film July. Sani, Magana nake ma fa. Ai baka sani ba.
Ƙaunaki ta shige ciki, zuciya ko ta yi mariki. Don Allah na yi jan ciki, ki zamanto min cika maki.
Ke tun da dai abin naki ya zama haka. Saki ɗaya ɗaya har guda biyu aka yi miki. Amma kin kwaba ne kin zauna. Kina zaune a gidan da yi, kin ki tafi, kina cutar da yaro. Allah sauke irin wannan hali. Amin.
Baba, ga shi nan ka tambaye shi. In har ni nake cutar da shi, Allah ya saka mai. In kuma shi ke cutar da ni, Allah ya bi min haƙƙina.
Baba na ga wata kike zai gida ko? A gaban na? Abin da kike masa shi ne zaki yi a yanzu? A gaba na? Eh, lallai. To ina zuwa, to shikenan, na fahimci wani abu guda. Aure za ka ƙara. In ka maka aure ba da yadda za ta yi. Eh, a'a.
Yana hujo. Maciyaciya.
Ka saki jikinka mana.
Na saki.
Kullum idan ka zo gidan nan yaya Sahil, yaya Sahil kake nema, mun baka nema.
Sanin kanki ne dai, kin ga dalilin sa na fara shigowa nan gidan. Kuma dalilin yayanki na saba da kowa har ke ma a cikin gidan nan. To kin ga zai kyauta a ce in dai har zan shigo gidan to shi zan fara tambaya. Amma ba wani abu ne. Ni kaina ina son ganin gane gaki muna hira.
Dan Allah.
Wallahi.
Ni ma ka san me nake so a duniya?
Eh.
Kawai in ga ina hira da kai.
A yanzu ma banda ina da ƙarancin lokaci kuma ga wasu abubuwa da suke tattare da ni. Sallah, ina son ɗan watsa ruwa ga kuma yunwa. Da sai in ce da ke a nan zan zauna har magariba, amma yanzu zaki dan bani wasu ɗan lokuta kaɗan in je in aiwatar da duk waɗannan abubuwan da suke gabana sai in dawo mu ci gaba da hira.
Yanzu kana tare da ni amma har ka ce kana jin yunwa.
A'a, kisa duk lokacin da nake tare da ke bana jin yunwa. Yun hawa, ai yunwan da nake ji ma na ƙoshi. Sunanki idan ya gifta ko na ɗan rufe ido na jiki kawai na san na ƙoshi. Amma matsala ita ce akwai yunwa ciki. Ita nake nufi, ba wai sauran yunwa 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 wadda na ƙoshi. A'a, akwai ta ciki kuma.
To, duk da dai Hausawa sun ce da ruwan ciki akan ja na rijiya, amma dai.
Tun da na yi musu mai gula mai ganga, kai kaɗawar rawar da ba musu mai gula mai ganga. Alagoro kai nake kira mai fitinar gangan nawa abu, karkadin kira mai gadin gangan.
Tazara tun da ne musu bebe mai gangan kai kaɗawar rawar da ba musu bebe mai gangan da ki bullo ki ke kira mai fitinan gangan da mahabu kai ki ji kira mai ta'adin gangan. Bebe mai gangan. Bebe mai gangan. Mai fitinan gangan. Mai ta'adin gangan.
Bisa ƙauna in za a murmusa, wata irin za yi tafasa. Mai gangan, mai gangan, mai gangan,
Ƙauna ai ya isha maki, balle in na yi farmaki. Ƙaunar ki ta shige ciki, zuciya ko ta yi mariki. Don Allah na yi jan ciki, ki zamanto min cika maki.
A gare ki zan shimfiɗa, don kin ce ne abin faɗa. Kin sani kin raba faɗa, kin sani kin yi karkaɗa. Na kalangun so kin yi barbaɗa, ƙaunata sai kin raɗa.
Na'am, Hamdiya.
Mami.
Hamdiya, Hamdiya, ina jinki. Ke kira, kira, kira sai ka ce makauniya menene?
Mami, dan Allah me zai hana ki cewa Abba ya dawo da Sahar gidan nan?
Na gida za a da shi? To ko me dalili?
Wallahi Mami, in kika je kika gan shi a gidan can a takure yake Mami, abin tausayi.
Hamdiya kenan. To wai ya dawo gidan nan? Shi dai ba wanki zai miki ba. Ba guga zai yi ba, ba shara zai yi ba, ba wanke wanke zai yi ba. To me na dawowarsa gidan nan?
Kawai ya zo ya zauna.
Momi, ya zama kamar ni.
Kamar ki?
Eh.
A ke ma ke san dai ke na haifa, ban haife shi ba. Ya za a yi zo gidan ne ya zauna ya zama kamar ki?
Momi, ai ni mace ce shi kada mace.
To Hamdiya, ni dai wannan magana taki ko abin abinci ta ne. Shikenan sai zo na ya zauna. Allah. To me yasa ba za ki ga baban naki ba ke?
Momi, ke dai ki dan faɗa.
Ni ce zan gaya mishi? To shikenan zan gaya mishi. Ke kika je kika fara wannan irin uban
Ina ki ji daɗi.
Da ta dan baban naki ya yarda ko bai amince ba?
Ki gaya masa zai yadda momi. Ai yadda ki ita ce ta shi.
Allah Allah. To shikenan zan gaya mishi. Kuma dama na manta, yayan ki ya ce kin gama abin da kike yi je.
Na ki gaya masa.
Zan gaya mishi. Zan gaya mishi baby na.
Amin wa alaikum salam. Da kanki? To na gode.
Ba na buƙatar godiyarka. Duk abin da ne maka cancanta ce ta kawo haka. Sahal, kana da kyawawan ɗabi'un da duk wata mace take buƙatar namiji mai irinsu. Saboda zai mata abin alfahari a cikin ƙawaye.
Irin waɗannan kalaman naki sukan jefa mutum kogin da kainuwa ta mamaye shi, har ya tsarar masa da girman kai ga duk mai sauraron sa. Dan Allah, dan Annabi ki daina.
Ta yaya mutum zai kasa yabawa da abin da yake so?
Dan Allah da gaske ki?
Da gaske mana, bari ma dai in zuba maka shayi.
A sai kin zuba ba.
Bari dai in zuba.
A'a, bashi. Aikin yi mai wahala tun da kin kawo.
Yau ga yan noma. Dole ya sai ta a cikin gida? Aikin da kike yi. Aha.
Mai gida yar ma na gaya mata har tsawa take ma a gidan sai ka ce wata baiwa wanda ban ga dalilinsa ba.
Eh, Aha.
Ƙwarai da gaske.
Kalle ta da kyau. Mowa take a cikin gidan nan ba bora ba. Yau ga zancen banza.
Bari ma in gaya maka mai gida, ai kai kake ɗaure mata gida take ma duk abin da ta ga dama, tunda ai ba haka muka yi kai ko mai gida, saboda haka ni ba zan gaya maka cikin 'yan kwanakin da ka sani zaka da wannan abin, dan gaskiya ba zan iya zama a cikin gidan nan ba, kana ji na ko?
Tsaya, tsaya. Ba ne ɗaure mata gindi ba.
Kai kake ɗaure mata gindi ma. Da na me? Gashi ko take ma abin da ta ga dama a gidan da?
To Tsaya, tsaya.
Take ma ko ne a cikin gidan.
Ba ma an yi kwanaki ba. Yanzu ma da ke ta da kyau ina zaune a cikin gidan nan ban ta miki komai ba.
Kwaran dama ko?
Da ke ta.
Kwaran dama.
Za ki kuma ma
Hajiya, kar ki ji da wai. Tsintaccen mage fa bata mage. Kuma idan kun ƙi ba kwaɗi gani ba. Ai kun san raɓa mahaukaci sai sarki.
Tunda ku tausayin ku yayi karanci.
Ke Hajiya, in dai Sahalu ne sai kun goma ci a jiya ku da shi.
Mutum bai taɓa zamantowa tamkar kare ba duk lalacewarsa. Ki tuna sunansa mutum.
To, muna nan da ku.
Alhaji, ni ina ga me zai hana a samo wasu halar dan wani abin yi dai haka ko wani aiki hakan nan.
Abin ne fa da wuya wai gurguwa da wurin nesa. Ba maganar neman aiki ba, wahala ko za a sha. Domin Sahalu dai kin san ba wani karatun kirki ba. Na haka ba wani aiki za a samu ba. Sai dai leburanci.
Haba Alhaji, wani irin kuma leburanci?
Abin da nake so ki gane fa yanzu mutum bai wani kwakwaran karatu ba. Sai dai ita yawo ko dai ya zama ya samu ɗan abin da zai ci abinci kawai, amma dai ba aiki wani kwakwara. In ma ka samu na abinci ke. Ma'aikatan ga sunan kullum koransu ake yi.
Alhaji kenan. Amma dai saboda Allah yanda matsayinka yake nan ai ya kamata a dan duba dai wanda dai zai dan samu dai mai dan kwari kwari.
Shi ke Za a san yadda za a yi.
Yawwa.
Akwai wani kamfanin nan sun fara ɗaukar ma'aikata. Can wajejen taron. A Salim. Na'am. Ina so in sani. Ko dai magana karatun nan ko aiki.
To amma Abba yana ganin karatun zai fi ko?
Ba kana tambaya ba.
Baba, ni ina ganin ai duk zaɓin ka shine na.
Good boy.
Ƙauna in za a marmasa, wata irin za ya tabbasa.
Allah na gode maka. Ya hankali, ya hankali. Da kayan da aka yi mata Allah sarki. Allah sarki, ko Allah.
Eh, ana mata. Da zuwa ba na son ƙara ganin ki a cikin gidan nan.
Ke abin ne abin
Abu ya fito dole.
Wallahi kama ya haƙuri wallahi.
To ki sani, sirrin ɓawo na bayansa kwa.
Eh, gaskiya ne.
Da ya yi biyu.
To, Shike nan tafi gidan malam mu.
Yanzu ya zama uku.
Ai ne mai gida yanzu kamun daidai.
Kama ya haƙuri.
Sai yanzu ya nake ne.
A tafi gidan malam mu ya
Babu garajin zago.
Lafiya.
Yehe. Da ke abin da uban yake nan kama ya haƙuri.
Da na isa ki biyu ko? Ko? Yanzu na isa ki uku.
To.
A tafi a gaya mudi na isa ki uku.
Jeki.
A tafi uku.
A hankali. Wallahi ke kin ga ke ba za mu bari haka ki zo. Wuce. A kai in ban da tsantsan ina kai na wannan. Ciya ciya.
A kai ka ga yarinya ta wakale gidan daɗi.
Ah. Yo kai Allah na tuba in ba kai wurin kawa tsoka wannan bayan na riƙe awa ta tafi ba.
Ba malam mudi ya kafe ta.
Kaga ya ana tura ki kina makiya ta saka mun da sani.
Kuma ciya cin mu.
Ina ne ya taka. Yin da zai zo. Wani yaro wajen wani gurbi ke.
Ke ka gayya. Ke ka gayya.
Mai gida godiya nake.
Salamu alaikum. Ke ma ita kankin kukan da ki ci gaba da yi kamar yadda ɗan uwan ki wancan yayi Ahmad yana ƙarami. To, wallahi ko ki bar kukan nan ko Ahmad yana ƙarami. Kina ji na da kyau? Yayi. Yanzu na sai da yawa Ahmad yana ƙarami na ɗauke shi na kai shi daji saboda fitinar kukan shi. Ka kuma da ni tsohon banza. Shi ma Ahmad ɗin da na ɗauka yana ƙarami kuka ya damun da shi na ɗauke shi na kai shi daji na aji. Idan na gama kukan sai ita taho gida. To ina jin kukan ne bai gama ba shi isa har yau bai taho gidan ba. Sai in maganin ki sadauki ne ni nan da kike gani. Kina ji na da kyau daga ke har hajiyar sai in kai ku gwauron dutse. Ka kuma da ni sakarci wannan zama da kika ga ina yi ƙarfi ne. Ki kallon da kyau ki gani. Kuma da ni tsohon banza komai aka yi sai kun yi abin nan komai aka yi kukan nan ba za ku daina shi ba sai ku ce ‘ya'yan yare. Na ƙara ji in dawo in same ki.
Na saya kusan. Amma wannan magana ya zo wancan ya zo.
Haka abin yake.
Allah ya kyauta. Sani. Zo nan.
Baba, na gode da irin karamcin da kuka nuna min. Allah ya saka da alheri. Amma ni tafiya zan yi.
Tafiya? Wani abu za ka je nema?
Akwai abin da na fito nema. Shi zan ci gaba da nema. Har Allah ya sa in dace na gan shi.
Ina fatan dai ba ƙauyen naku za ka koma ba ko?
Eh.
To kaga, ba haka lamarin yake ba. Ka ci gaba da addu'a. Ubangiji ya datar da kai irin abin da kake nema shine zai fi zaman maka a ala. Ka dawo ka zauna tare da mu. Duk inda kake, in Allah ya amsa addu'arka, za ka riski irin abin da kake nema. Ko kuwa? Ka yi haƙuri.
To yanzu kai ɗan nan ba dan Alhaji ya ganka za ka wuce ba, shikenan sai ka wuce ma ba za ka yi mana sallama ba? Haba ɗan nan. Me muka yi maka?
Tashi ka koma ciki.
Tashi ka koma ciki.
Ya haƙuri, koma.
Ƙaunarki ta shige ciki, zuciya ko ta yi mulki, don Allah na yi jan ciki.
Hajiya, lamarin yaron nan da ban mamaki.
Ni ma ina ga kamar yana da damuwa.
Ba banza ba, amma na ganin tunda Allah ya sa kuna magana, to ki yi ƙoƙari ki bincike shi, in akwai wani abu za ki ci.